Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya bayyana cewa ilimi shine daga cikin manyan makamai na yaƙi da rashin tsaro. A cewar Gwamna Dikko Umar Radda, ilimi ne za a magance matsalar rashin tsaro daga tushe, kamar dai a ce a tuge jijiyar bishiya don kashe ta gaba ɗaya. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, gwamnan na Katsina ya ce ilimi mai inganci na taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da rashin tsaro ta hanyar rage talauci, jahilci da rashin aikin yi. Sannan yana baiwa mutane ƙwarewa da basira da ɗabi'u masu kyau domin samar da tunani mai zurfi, haƙuri da ɗabi'ar zaman ɗan ƙasa na gari. Sannan ya ƙara da cewa al'ummar ta samu ingantaccen ilimi na iya gujewa yaudarar miyagun mutane, tsatstsauran ra'ayi da tashin hankali. Haka kuma ilimi na taimakawa wajen ƙarfafa haɗin kai a cikin al'umma da bunƙasa tattalin arziki da kuma gina ƙwararrun cibiyoyin gwamnati da ake buƙata domin ɗorewar zaman lafiya da tsaro. Sannan Gwamna Dikko Radda ya bayyana cewa gwamnatinsa na ci gaba da zuba jari a fannin ilimi ta hanyoyi daban-daban. Ya ce gwamnati na tallafa shirye-shiryen ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke taimakawa wajen ƙara samun damar karatu, musamman a yankunan karkara. Sannan gwamna ya bayyana hakan a lokacin ƙaddamar da Amana Test and Trusted Initiative a Katsina, inda ya jaddada cewa manufar gwamnatinsa ita ce gina makomar ta hanyar ilimi. Ya kuma bayyana cewa tun farkon mulkinsa gwamnati ta tura yara daga Katsina zuwa ƙasashen waje domin karatu a fannonin da ake buƙata. Sannan ya ce, "Mun tura yara karatu a fannin likitanci a Misira da ƙirƙirarriyar fasaha ta AI a China bisa cancanta. Ina alfahari da cewa suna yin fice a fannoni daban-daban," in ji Dikko Radda. Sannan Radda ya sanar da kafa shirin makarantu na musamman a Katsina, wanda ya haɗa da gina makarantu na zamani a Radda da Jikamshi da Dumukul. Sannan ya ce makarantun za su zama cibiyoyin gano yara masu kaifin basira a Katsina, kuma za a ɗauki ɗalibai da malamai bisa cancanta kaɗai ba tare da la'akari da asalinsu ko matsayinsu na zamantakewa ba. Sannan a cewar gwamna, waɗannan tsare-tsare na nuna jajircewar gwamnatin Katsina wajen ɗaga matsayin ilimi, ƙarfafa nagarta da samar da ci gaban da zai ɗore a jihar.